Malam, na sha maganin basir ban san iyaka ba. Na sha na bature, na sha na gargajiya, kuma sannan bana fama da kumburin ciki. Idan na je wajen bayan gida, wato bayan gidana baya fita kamar kashin awaki ƙubul-ƙubul da tauri, a'a, yana fita yadda ya kamata. Sannan bana yawan samun fitar iska. Sannan cikina baya yawan lalacewa da za a jawo a ce wannan matsala ce ta basir. Wannan matsala ta daɗe a jikina, amma kuma har yanzu idan na je bayan gida ko na durƙusa zan ji wani tsiro ya fito mai kamar jijiya ko mai kamar ƙurji. Wasu kuma za su ce za su ji kawai wani abu, wato bakin duburar tasu ta yi bulum-bulum kamar an hura leda ko bulan-bulan. Kai ƙarshe wasu ma idan suka je bayan gidan gaban fitowa yake, fitar baya kenan, sai an maida. Wannan shine matsalar. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani da akan abubuwan da muke, za su tuntuɓe mu a kiran waya daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Matsala ta basir, kamar yadda muka sha magana, matsala ce hantsi leƙa gidan kowa. In dai ana ci gaba da mu'amala da zaƙi da maiƙo da yaji, to babu yadda za a yi a rasa basir. Shi yasa muke ba da shawara maganin basir da sanyi ya zamanto daman wala haman, wani ruwa ne na sha wanda za a ci gaba da amfani da shi, ba wai na ɗan lokaci ba. Rashin shan maganin akai-akai shi yasa idan sanyin ya zo yake wa mutum raga-raga, bai iya komi. Idan basir ɗin ya kama mutum, shi ma ya mai raga-raga, ya mai kaca-kaca. Ba ma shan magani mu ɗabi'ar mu sai ciwo ya zo. Wannan kuma ba dabara ba ce. Kullum muna magana a riƙa wanke ciki, ana wanke mara, ana wanke ido, ana wanke haƙora, saboda shi ta tsafta cikon addini ce. Matsala ta basir ɗin da muke ta magana a kai, wasu bayan Allah sukan yi maganin basir sosai, su sha maganin ko su siya a wajenmu ko wanda muke faɗa su haɗa, kuma in sun haɗa sukan samu sauƙi. Duk wasu alamomi ba sa jin shi, ba sa jin kumburin ciki. In suka je wajen bayan gida, bayan gidan baya tauri, ba sa yawan cusa, wato fitar iska, sannan cikinsu baya lalacewa, kuma ba sa samun nauyin jiki ko mutuwar jiki. Wannan za su tabbatar maka sun yi magani na sha duk ya tafi. Amma matsalar shi ne akwai waɗanda basir ɗin ya riga ya yi musu tsiro, ya yi ajiya a duburarsu. Wannan tsiron wani za ga ya kai shekara 10, wani shekara 8, wani shekara 5, ya danganta. Wani tsiron nashi za a gani idan ya mutum ya yi bayan gida, in ya ji wanke zai ji kamar wata jijiya ta leƙo, shine basir mai tsiro. Wani kuma gefe da gefe zai ji kamar ƙuraje, wani kuma bayan wato jikin dubarar ne zai yi bulum-bulum kamar an hura bulan-bulan, duk ya kumbura. Wannan duk yana ɗaya daga cikin illar hucewar da basir yake bar ma mutum. Kaga mutum ya ƙi samun natsuwa, gashi ba wani abu ne, amma dai wannan abin da ya fito a cikin dubarar shi wanda ba haka ake so ba, duk sai ya takura shi. Wani ma kai kacokar fitar baya yake yi, idan ya baya gida sai an tura. To wannan taimakon da za mu ba da, wanda suka riga suka sha maganin basir ne, ba su da wannan lalurar da muka faɗa, sai waɗannan da muka ambata yanzu, tsiro ko fitar baya ko kuma ƙurajen dubura da sauransu, su ne za su yi amfani da wannan abin da za mu faɗa, wanda za a riƙa yin matsi da shi insha Allahu tsawon wata ɗaya, duk yadda yake zai tafi. Abubuwa za a samu guda huɗu. Na farko za a samu man habbatus sauda, za a samu man tafarnuwa, za a samu man na'ana'a. Waɗannan abin da na ambata su za a samu, sai a ji yadda za a haɗa da kuma yadda za a riƙa matsin. Da farko za a iya samun man habbatus sauda kamar cokali 4, babban cokali. Za a samu man tafarnuwa cokali 3, za a samu man na'ana'a cokali 1.5 babba. To waɗannan mayukan su za a haɗa guri guda. Sai a samu ƙwallon tafarnuwa, ba sili ba, ita ma ƙwallo ce kamar yadda albasa take. Za a samu 'yan madaidaiciya, ba babba sosai ba. Sai a ɓare ɓawon gaba ɗaya. Bacin an ɓare ɓawon gaba ɗaya, sai a yayyanka wannan tafarnuwa ɗin.
So idan aka yayyanka wannan tafarnuwa ɗin, sai a ɗora wancan mayuka a kan wuta. Ba daɗewa zai yana cin wuta ba. In dai masu soya mai ne, ko za ka sa iyali su yi ko ke za ki, an san yanda mai yana soyuwa, an sani. To idan aka ɗora shi a sama, sai a ɗauko wannan tafarnuwa da aka yayyanka, sai a zuba a cikin wannan man, sai a soya. So bacin an soya shi, sai a tace. In aka soya abu, za ku ga yanda yake yi, za ta ɗan ƙoƙƙone ko kuma ta ɗan yi ta takure. To ya isa. Sai a sauke, sai a tace waɗannan tafarnuwa da aka soya, sai a samu guri mai kyau, sai a zuba wannan mai, sai a bar shi ya huce. To kai da za ka yi amfani da shi, ke da za ki yi amfani da shi, yadda ake so ya amfani da shi shine za a samo auduga, sai a dangwali wannan man, sai a yi matsi da shi. Za ka yi matsi da shi idan ba inda za ka, ko da da safe ne za ka iya yi, ko da daddare, amma dai zamanto kana gida a zaune ko a kwance, ba inda za ka. To shine za a yi matsi da shi. So in aka yi matsi da shi yana jikinka, a ɗan dangwala da auduga, a yi matsi a cikin dubura ɗin, tunda ba can ciki ba ne, a gefe waje-waje ne. To a nan ɗin nan za a sa, sai mutum ya kwanta, ko kai zamanka, ko ka shingiɗe, duk yadda kai yayi. Za a ba da minti 25 zuwa minti 30 wannan audugar da wannan man yana cikin jikinka ko yana cikin jikinki. So idan yayi wannan mintunan, sai a cire wannan audugar, sai a yar. Kullum haka za a yi, kullum haka za a yi sau ɗaya kawai. Insha Allahu rabbi, duk inda aka samu kwanan wata kwana 30 kana wannan, ƙila wannan man zai kai ka kwana 30 da na ambata, ƙila kuma ba zai kai ba, sai ka ƙara haɗawa. Insha Allahu duk inda aka kwana 30, kowane irin tsiro ne, kowane irin fitar baya ne, ku jaraba mu ga abin da Allah zai yi. Muna fatan za a gwada. In an gwada, a sanar da al'umma annabi duk inda suke, su ma su gwada. Kada a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun ɗora muku. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.